To fa turƙashi rahotanni da ɗumi su dai a yanzu haka a halin yanzu, mai sauraro sai ka tara ka biyo mu a sannu a hankali, inda za ka ji cewar matakin korar manyan sojoji guda huɗu da suka gudu bayan juyin mulki a madadin su tsaya don a ceci ƙasa ya haifar da cece kuce. Wa'annan sojoji su ne Janar Abu Turka, Janar Ibrahim Wali Karingama da kuma Kanal Suleiman Haruna Gazobi tare da kuma Kanal Mamman Kadela. A cikin wata sanarwa da Birgediya Janar Musa Sallau ya saka wa hannu, shugaban hafsan sojojin jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin shugaban juyin mulki kuma shugaban ƙungiyar ceton ƙasa wato Janar Abdurrahmani Tchiani. To wannan sanarwa dai ta biyo baya tare da husuma da kuma tofa albarkacin baki kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Sai ku biyo mu a sannu a hankali daki daki dalla dalla. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi. Mai sauraro sai a yi sauraro lafiya.
A jamhuriyar Nijar, rundunar sojan ƙasar ta ɗauki matakin korar wasu manyan sojoji da suka haɗar da janar-janar guda biyu waɗanda suka gudu tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Sai dai a daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke ganin dacewar matakin, wasu na ganin akasin hakan, musamman ta la'akari da buƙatar da ake da ita ta tunkarar barazanar tsaro ta cikin gida a ƙasar ta Nijar ɗin. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na da ci gaban wannan rahoto.
A cikin wasu takardun doka ne guda huɗu da shugaban hafsan sojan ƙasar Nijar Brigadier Janar Musa Sallau Barmo ya sanya wa hannu, rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta sanar da wannan mataki na korar manyan sojojin guda huɗu daga aiki, wato Janar Muhammadu Abutarka, Janar Ibrahim Wali Karingama, Kanal Suleiman Haruna Gazobi da kuma Kanal Mamman Kadela Sedina, waɗanda su dukansu suka gudu bayan juyin mulkin da ya gabata. Rundunar ta fanta ce kuma matakin ya soma aiki ne tun daga ranar 2 ga watan Satumban da ya gabata. Kuma Dokta Bintu Jallo, tsohon jami'in soja kana mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce babu mamaki a cikin wannan mataki wanda dama dokokin aikin sojan Nijar suka tanade shi.
Waɗannan soje an kadi ba manya-manyan askarawa ne, kuma a ce yanzu wata 4 ba su bisa aikin su, sun kai gudu daga ƙasa sun ka tai kasan waje, ba da takardar futu ba, ba takardar nan sun ka tai yanzu. In kai gudu lokacin yaki, règlement militaire yake ya kamata na fari a hidda aka soje, na biyu an same ka a kama ka, in an kama ka sai a gurfanar ka gaban kotun soje.
Sai dai kuma wasu ƙungiyoyin fafutuka na ƙasar Nijar sun bayyana cewa akwai buƙatar mahukuntan sojan ƙasar Nijar su sa ido kan waɗannan korarrun sojoji a duk inda suke. Malam Muhammadu Sumaila na ƙungiyar Debu Nijar na daga cikin masu irin wannan tunani.
Wannan hukunci da gwamnatin Nijar ta ɗauka ya yi daidai. Kamar yadda ka sani, waɗannan sojojin tun lokacin da aka shiga wannan juyin mulki wasu suna can tare da masu nema a kama Nijar hari. Abu guda ne muke jan hankalin gwamnati, tunda aka ɗauki wagga decision kin, ya kamata gwamnatin Nijar ta sa hankali ta kula duk abun da yake wakana a wajen ɓangarorin iyakoki namu na ƙasar Nijar.
To amma Malam Intinikar Alasan, wani matashin ɗan siyasa kana ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, na ganin akwai buƙatar gyara a cikin wannan mataki da rundunar sojan Nijar ɗin ta ɗauka ta la'akari da halin yaƙi da ƙasar ke ciki.
Wanga mataki da aka ɗauka wallahi bai dace ba, saboda kowa ya san ƙasanmu yau tashin hankali wanda muke ciki, harkar bandi, harkar terrorist, ko ɗan ƙaramin soji ne kakkora yana iya zaman ma ƙasa illa, balle da general har guda biyu gaba ɗaya. Tun da kaga waɗanga soja abin da yasa suka gudu saboda sun ga ana ta kama makusantan shugaba Bazoum. Kenan su da suka ruga, ai ya kamata shi General Tchiani sai ya kire su ya ce to general wane da wane, da ku da mutanen ku, ina so ku taho mu yi ma ƙasan nan aiki, in dai da gaske ne ƙasan nan ne aka taho a yi ma aiki.
Ko a watan Mayun shekara ta 2022 dai gwamnatin wancan lokaci ta shugaba Muhammad Bazoum ta kori waɗansu janarori guda uku da kanal-kanal guda uku daga aiki bayan da kotu ta same su da laifi na kitsa wani yunkurin juyin mulki da ya ci tura a jajibirin rantsar da sabon zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum.
To wannan kenan. Mai sauraro, rahotanni da ka saurara a yanzu haka bayan cece kuce da ya ɓarke sakamakon koran manya-manyan sojoji da janar-janar a Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda wasu suke ganin cewar wannan bai dace ba, wasu kuma na ganin cewar hakan ya dace, domin a lokacin da ake yaƙi ake fafutuka ya kamata su tsaya, ba wai sai yanzu ba su je su dawo. Wannan mataki da ya biyo baya ne bayan da aka juyin mulki a jamhuriyar Nijar, inda a yau ɗin nan Janar Abdurrahmani Tchiani ya ba da umarnin sallama su daga mukamansu a wata sanarwa da Birgediya Janar Musa Sallau ya saka wa hannu, shugaban hafsan sojojin jamhuriyar Nijar ɗin. Wa'annan sojoji manya-manya dai gagarumai sun haɗa da Janaral Janaral da kuma Kanal, kamar yadda kuka ji tun a fari. Janar Abu Tarka shi ma ya yi ta aikinsa, Janar Ibrahim Wali Karingama shi ma ya yi ta aikinsa, Kanal Suleiman Haruna Gazobi shi ma ya yi ta aikinsa, da kuma Kanal Mamman Kadela. Duk su hudun nan sun yi ta aikinsu sakamakon guduwa da suka yi bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, sai yanzu kuma suka dawo domin ci gaba da al'amuransu. Tchiani kuma ya ga cewar wannan ba batu ne wanda zai lamunta ba, da ni aka rubuta takardar sallama ta bakin Birgediya Janar Musa Sallau, wanda shine shugaban hafsan sojojin jamhuriyar Nijar ɗin. To ala ayyi halin dai muna roƙon dukkan wata fitina Allah ya kore a jamhuriyar Nijar ɗin, Allah kuma ya sa hakan ya zamo alkhairi ga sojojin da kuma ci gaban jamhuriyar Nijar. Dukkan wani wanda zai zamana yana da hannu wajen lalacewa da kuma kawo turka-turka a ɓangaren tsaro, to Allah ka kawo ƙarshensa, Allah ka iya mana, Allah ba za mu iya ba. Jamhuriyar Nijar, Allah ga ka ga su, Allah ka iya musu kamar yadda ka yi alkawari. Ya Allah ka taimaki bayinka ka kuma dafa musu a al'amuransu kamar yadda ka bawa Janar Abdurrahman Tchiani shugabancin, to Allah ka riƙa masa ka taya masa. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai daga ƙarshe za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka ta hanyar wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.